Sunana Malam Mai Farin Allo.
Bebe dan mama. Mi kake ma kuka kuka?
Alhamdulillah ala kulli halin. Sunana Malam Musa Mai Farin Allo, wanda aka fi sani da alƙalin aljanu, wanda ke ma iska shari'a. Amma akan ɓangaren maganin gargajiya, ɓangaren matsaloli na mata na rayuwa na ɓangaren haihuwa, shi dai ne na fi ƙwarewa akan iskokai da ke shafan mata, matsalar haihuwa, akan shi ne kowa zai sani na, kuma jama'a suka san ni akan shi insha Allah. Ka san mu a Nijar muke, kuma muna yin zagaye a cikin ƙasashen da suka shafi Afirka, tunda muna cikin ƙungiya ta magunguna na gargajiya wadda ake ce ma ATPN. To muna tashi daga nan muna zuwa irin foire, in an samu foire irin ta kai magungunan gargajiya irin Faranshi, irin Senegal, irin Cote d'Ivoire, irin Mali, irin ƙasashe dai haka duk muna fita. To amma shekara-shekara ne, ana samun shekara 2 zuwa 3 ba mu fita ba. Amma dalilin shi mu muna kai kanmu da kanmu irin ƙasashen da suke maƙwabtaka da mu, irin su kamar Ghana, Mali, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, duka muna zuwa.
Mi kake ma kuka kuka?
Eh, gaskiya matsala aihuwa ta kashi kashi kashi, tana iya kashi kashi wajen kashi shidda. Ana samun wadda tana da matsaloli na iskoki, su su hana ta haihuwa. Ana samun wasu kuma wanda sihiri ne aka ce muke je ka ki ga in kin aihu, irin kamar sihirin da ake, kamar tsahin da ake, ana iya ma mace shi za ta iya haihu ba. Kuma ana samun wasu wanda su suna da cyst ko fibroid, ko kuna ce mashi fibroid, ko kuma infection, ko kuma ƙarin ma'aihuwa. To duk yana kawo rashin aihuwa ga ɗiya mace, ko kuma zubar jini a kowane lokaci, ko kuma rashin ganin jinin a lokacin da ake son shi. To duk yana hana a samu karuwa ga mace. Idan kin ga jinin ki yana miki wasa, yana ɗaukewa sai ya ga dama ya zo, ko kuma yana zakuwa cikin wata kina yin shi sau biyu ko sau uku, to ba za ki samu ciki ba, tunda yana wasa. Tunda ana son ciki wata kamar wanki dawo daidai, duk watan da an ka ce ya zo, watan ya zo. To idan ya zo za a samu ciki. Amma in ya zo yana wasa ko yana retard, yana haka yana juya, to ba za a samu ciki ba. Zai kullum za ki shekaru aru-aru kina tafiya, ba za ki samu ciki ba. Amma in ya zo normal, ya zo kamar daidai, wanda kin wata, wannan watan ya zo, kuma sai wannan watan ya zo miki, kuma sai wani wata sai ya rage, to ba za ki samu ciki ba. Amma idan ya zo miki daidai, to alhamdulillah kina iya samun ciki, ki ɗauki ciki insha Allah.
Bebe dan mama. Mi kake ma kuka kuka?
Yawwa, ni akan ɓangaren magunguna na babu yanka a cikinsa, babu tsahi a ciki. Magani ne ka tambaya na gargajiya shine za a baka. Tunda akwai maganin gargajiya wanda za a cewa sai an yi wani yanke-yanke ko sai an wani, babu shi cikin shi. Muna tambayan mutum abin da ya sani dangance da matsalar shi da ta shafi aihuwa, ko mace ko namiji. Insha Allah, in mace ma tana da abin da shafi kamar zahin ma'aifa ko kuma ya shafi dattin mara, to shi ma yana hana mace ta ɗauki ciki da wuri. Tunda shi dattin mara ko zahin ma'aifa, kaga idan ka je asibiti, curettage ne ake yi ma mata, ana sa abin nan ne a wanke ma'aifar. To shi kuma zahi daban yake. Za a ganin mace idan tana yin al'ada, ko ta dinga ciwon ciki, ko kuma ciwon mara, ko kuma ta dinga amai. To shi jinin in ya sauka daga cikin ma'aifar ya zo saman mara, dama mara tana da dauɗa kuma tana da zafi, sai jinin ya baki, ko jini dinga zuwa da zare-zare, ko ya zo da gudaje-gudaje, sai a kasa samun ciki a lokacin da ake son a samu cikin. To alhamdulillah, su dai kamar yanzu baƙin da ke Ghana, ko kuma mutanen da ke Ghana, mutanenmu na Nijar, ko kuma da ma ba mutanenmu na Nijar ba, dukkan jama'a dai, duk kullum musulmi, dukkan wanda ke buƙatar magani, shi magani dai yin shi wajibi ne. Ka yi maganin abin da kake so ka cimma, ko kuma ka yi maganin abin da kake ji ma tsoro. Tunda an ce baka lafiya, Allah nan ba shi zai sauka ya ce maka ga lafiya ba. Shi wajibi ne ka nemi maganin, sai da ikon Allah kuma sai a samu biyan buƙata. Kuma akwai abin da ya shafi kamar abubuwa da yawa dai, sai dai in an zo duka za a yi magana a kan su, tunda ina ɗan ƙaramin lokaci akan talabijin ɗin, ba zan iya yin magana sosai ba har a gamsu. Tunda in aka zo akwai magungunan da muke yi na tsari ko na iskokai Ko kuma na fargaba da tsoro da mata suke fama ko kuma yara suke fama da shi, hatta da fitsarin kwance da muke magana, duka muna ba da magunguna dai. Sai dai in mutum ya zo ko kuma ya mana WhatsApp, ko kana cikin Ganar ko kana gefen Ghana ko kana irin Cote d'Ivoire ko Mali, kana yi mana WhatsApp, duk abin da kenan za a iya haɗa ka da direbobi a baka saƙon nan ya je ga hannunka insha Allah.
Ina roƙo ga Ubangiji, mamma Allah biyaki. Ina roƙo ga Ubangiji, mamma.